أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma wa'azozi wadda suka shafi addinin musulunci da kuma hikinkimu na magabata. Alhamdulillahi, yanzu ma kuna tare da mu a kan fassarar mafarki wadda ɗaya daga cikin 'yan comment section ta yi mana wannan tambaya a comment namu, kuma muka duba muka ɗauko za mu amsa mata. Ita ce mai suna Zainab Bintu. Ita wannan Zainab Bintu ta yi mana tambaya cewa ta yi mafarkin kalkuleto, wato abin lissafi, ko tana lissafi, wato dai ta yi mafarkin abin lissafi ko kuma tana yin lissafin ne. To gwargwado dai insha Allah, in ma lissafin ne, in ma abin yin lissafin aka yi mafarki, in Allah ya yarda mun ɗauko mafarkin gaba ɗaya za mu yi bayani a kansa insha Allahu. Shi wannan mafarki na abin lissafi yana ɗauke da wasu abubuwa guda biyar a ƙarƙashinsa, wadda idan an yi mafarki insha Allahu rabbi na kalkuleto, to yana nufin wannan ɗaya daga cikin mafarkan ne. Shi na farko, kafin mu je ko'ina, mun sani shi kalkuleto abin lissafi ne. To ita kuma gaba ɗaya rayuwa ta tattara ne a ƙarƙashin lissafi. Idan har ya zama na cewar kana da lissafi, to in Allah ya yarda sai a ga abubuwanka da yawa babu kuskure. In kuma sau da yawa ba ka da lissafi, to in Allah ya yarda sai a ga mafi yawan abubuwanka dameji ne, ba su da kyau ko ba sa yin kyau. To ita rayuwa gaba ɗayanta lissafin take so. To ita Hajiya Zainab Bintu sai zama ta ce ta yi wannan mafarkin a lissafin ne. To kan na cika ku da surutu, bari mu shiga kan abin da muka zauna yi. Alhamdulillahi, idan har ya zama na cewar aka yi mafarkin abin lissafi, to shi mafarki ne wanda yake sanar da mai wannan mafarkin cewa yana ƙoƙarin shiryawa rayuwarsa abubuwan ci gaba, ko kuma yana ƙoƙarin tsara yanda zai yi ya ɗaukaka ko ya kai wani matsayi ko ya ci gaba ko kuma dai ya gyara wasu abubuwa da ya zama da cewar yake ganin kamar ba masu kyau ba ne a cikin rayuwarsa. Don haka mafarki ne wanda yake nuna samun tsari a cikin rayuwa. Don haka za ku ga ko a cikin magana ma, a cikin mutane ma, in aka ce wani ai ba shi da lissafi, to ai kun ga ana nufin dai to ko mai hankali ne dai, amma hankalin bai cika ba, domin sai da lissafi ko sai da iya lissafi na me zan yi yau, me zan yi gobe, daga nan zuwa shekara ya zan yi, idan ina so na isa kaza ya wane mataki zan bi, kowace hanya zan bi. Ai duka rayuwa tana buƙatar lissafi. To wannan alhamdulillahi, idan an yi mafarkin shi abin lissafi, to yana nufin cewa rayuwar shi mai mafarkin ko ita mai mafarkin insha Allahu rabbi za ta samu tsari, za ta samu shiri na yin wasu abubuwa wadda suka dace. Sannan gaba ta biyu da mafarkin yake ɗauke da ita, ita ce idan har mutum ɗan kasuwa ne, to ana nuna masa in Allah ya yarda ya yi farin ciki sosai, harkokin kuɗi za su zo masa sosai. Hakanan in ma mace 'yar kasuwa ce, mafarkin yana nuni zuwa ga cewa insha Allahu rabbi wasu harkokin kuɗi za su fito mata sosai, wadda za a yi harka kuma za a samu kuɗi insha Allahu. Don haka kun ga mafarki ne wadda ya zama kaman in ɗan kasuwa ne mutum, ko mai sanya harkar kuɗi ko mai sanya shiga harkar kuɗi, tana nuna masa ya dage da addu'a, burinsa ya kusan cika, ko kuma in mace ce burinta ya kusan cika insha Allahu. A gaba ta uku da mafarkin yake ɗauke da ita, Shine wannan mai mafarki da ya yi mafarkin abin lissafi ko kuma yana lissafi, to wannan mafarki nasa yana nuna masa cewa mutum ne shi mai neman gaskiya ko kuma cikakken bayani kafin ya yi abu. Kun ga wannan ma dai duka ya shafi lissafi ne a rayuwa. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ai ya hana mu cewa duk abin da ba mu yi bincike ba ko ba mu samu bayani gamsasshe ba, kar mu je mu shiga cikinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal lazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kada mu je mu afkawa, ko magana aka gaya mana ta mutane, to kar mu je mu kawai mu afkawa mutanen, ai an ce kaza, an ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza. A ƙarshe kai da ka je ka shiga maganar ka fada cikinta ba tare da dogon bincike ba, sai ka zo kana nadama ba tare da ka sani ba. To wannan mafarki, a shi mai mafarkin ana nuna masa mutum ne shi mai son gaskiya, mutum ne shi mai neman gaskiya, mutum ne mai ƙoƙarin ya yi bincike, ya bi diddigin al'amari domin ya samu cikakken bayani akan al'amarin. Don haka sai mu lura kenan. Don haka idan Allah ya sa mutum ma'aikacin gwamnati ne layin tsaro ya yi mafarkin nan, kun ga alkhairi ne mai girma gare shi, domin yana nuna shi mai gaskiya ne ko zai zama mai gaskiya a nan gaba. Sannan haka nan idan mutum ya zama mai hukunci ne, alƙali ko kuma lauya ko dai wani mutum da yake a shiga cikin al'amarin al'umma, yake tsayawa a tsakanin sha'anin mutane, to wannan insha Allahu rabbi ana nuna masa wannan mafarki alkhairi ne. Sannan haka nan kowane irin mukami ne kai ko baka da mukamin, in aka ce dai kana da lissafi ko kana bin diddigin abu ka gane gaskiya, to wannan abin alkhairi ne. Dama ƙoƙarin bibiya don a gano sharri ko don a tono wani sharri shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu. Amma in bincike ne a binciko alheri, wannan kan babu laifi. Wannan shine. Sai kuma gabar mafarkin na huɗu shine mafarkin yana ƙara nuni zuwa ga mai mafarkin yana da tsoron kuskure. Kun ga ai lalle duk wanda yake tsoron a ce shi mai kuskure ne, zaka ga yana taka tsamtsam a rayuwarsa. To alhamdulillahi, shi ma wannan mafarki ne da yake nuna cewa duk wanda ya yi wannan mafarki, to alhamdulillahi zai zama mutum ne mai tsoron kuskure, mutum ne mai taka tsamtsam, mutum ne mai kiyaye kansa daga afkawa cikin abubuwan da ba su dace ba ko abubuwan da ba su kamata ba. Don haka sai wanda ya irin wannan mafarki sai ya addu'a. Don haka abin alkhairi ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Sai kuma gabar mafarkin na biyar shine wadda daga kanta kuma za mu tsaya, shine mai mafarkin idan mai neman ilimi ne, to wannan mafarki nasa yana masa nuni zuwa ga samun ilimi da kuma fuskantar exam da zai yi nan gaba. Ma'ana zai sami ilimi kuma zai fuskanci jarrabawa wadda zai rubuta a makaranta. In ma ƙila ya zauna yana ta baccinsa ne, ya bar hand out ɗin a inda ya ga dama, baya bibiya, to Ubangiji ne yana sanar da shi cewa ya tashi ya shirya, domin nan gaba jarrabawa za ta same shi. In ma mai zuwa wurin interview ne domin ya samu aikin gwamnati ko wani aiki a private sector, to dai wannan kai tsaye a mafarki ne da yake nuna in ya je can ɗin ba haka kawai za a ɗauke shi aikin ba, za a bibiyi me ya karanta ko me ya koya. Don haka ya dage da addu'a. Ko ma menene dai mutum shi dai a wannan gaba ta ƙarshen tana nuni zuwa ga samun ilimi ne da kuma fuskantar jarrabawa da mutum zai yi. So amma dai jarrabawar ba tana nufin jarrabawa kuma irin mai muni da faɗawa cikin bala'i da damuwa da tashin hankali, ba irin wannan take nufi ba. Wannan shine insha Allahu rabbi za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu ya fi mana. Kar ku manta idan kun kai ƙarshen wannan bidiyo namu kuma na comment da sallallahu alaihi wasallam dan mu samu ladan yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama salati da mu da ku gaba ɗaya.
Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.